Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم، وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم، الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم، الله يجمع بيننا وإليه المصير. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan zagaye, insha Allah ta'ala, wannan shiri naku mai albarka Sawa'i zai jaɓi ko zai fuskanci abin da ya shafi al'amuran tsaro. Masu iya magana suna cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. A wannan karo za mu kalli janibin wato cewa kowa yana da gudunmuwa wajen wanzar da tsaro da zaman lafiya. Zan fara ɗaukan Sheikh wato asalin wato Yusha Hanafi domin mu ji me ake nufi da tsaro a musulunci.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Matsala ta wanzar da tsaro a musulunci, musulunci ya riga duk wani tsari da muke gani yanzu wanda ke kawo tsarin da zai tabbatar da tsaro a cikin al'umma. Domin tsaro a cikin wato kundayen tsarin mulki na yanzu yana nufin tafiyar da tsoro.
Shine ƙarshe inda ka dinga shine ƙoƙarin tabbatar da rashin tsaro a cikin al'umma. Amma shi musulunci yana tafiya sama da haka wajen tabbatar da tsaro da ba kowa wato jin cewa shi wato yake da alhakin wanzar da zaman lafiya a cikin al'umma da kiyaye haƙƙin kowa. Don haka shi musulunci ya shigo wa tsaro ta cewa kowa ya tsaya inda aka tsayar da shi, kuma ya kiyaye haƙƙoƙan da suke na al'umma da na gari gaba ɗaya. To shi yasa wannan zai bayyana sosai akan tsarin musulunci wajen tabbatar da abin da ake cewa daruriyatul khams. Akwai wasu abubuwa waɗanda malamai ta karatu da bincike da bin diddigin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fitar da cewa shari'an nan ta musulunci ta zo domin ta kare wasu abubuwa manya waɗanda ba zai yi a yi rayuwa a cikin al'umma ba sai da su. Ta zo domin ta kare addini, ta zo ta kare rayuka, ta zo ta kare wato dukiya, ta zo ta kare wato mutunci da dangantaka, ta zo ta kare hankali. Wayannan abubuwa da shari'a ta kare, idan muka tsaya muka dubi kowanne daga cikin, za mu ga yana matsayin abin da zai ba da wani yanki na tsaro mai girma a cikin al'umma. Sannan da yawa da ana bayani akan wayannan abubuwan, ana bayani ne wajen ta hanyar wai idan aka rasa su ga yadda musulunci yake kare da su. Amma haƙiƙanin gaskiya musulunci ya zo ya yi himaya da kuma bina ɗinsu. So idan muka zo akan daruriya ta addini, kiyaye addini, sai ka ga musulunci yana kira zuwa ga tauhidi. Wannan wajen samarwa kenan, ijad. Kuma yana kira akan a tabbatar da sha'air na musulunci da duk abin da ya shafi. A wajen Adam yana magana akan yaƙi akan shirka da yaƙi da bid'o'i. Ibn Taymiyyah yana cewa idan aka samu al'umma ka san cewa duk waɗanda kake ciki kuna addini ne ɗaya, ko kuma addini shi ke hukunta su, ba za ka ji tsoron wani abu na dukiyanka ko na wani tafi, saboda ka san cewa akwai wani abu wazi dini wanda aka faɗa mashi cewa addini ya hana kaza da kaza. Kenan tabbatar da addinin al'umma, ko da ba duka addini ɗaya suke yi ba, amma ya zama addini ɗaya ke hukunta su, yana sa kowa ya kiyaye amincin kowa. Za ka yi baccinka lafiya kalau, saboda me? Ka san cewa babu. Shi yasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha musliman mu'afan fi badanihi. Kalmatul Islam tana nufin cewa ka zama kana cikin bi'a ta musulmi, baka tsoron wani abu. Wanda idan kana bi'a ta kafirai ne, to duk yanda kake cikin gida babba da wani sojoji, har yanzu baka da aminci, domin ka san cewa akwai wani wanda zai iya tsallakowa, bai da wasu hudud, bai da wasu ka'idoji, ya iya cutar da kai. So haka idan muka zo wajen mal, musulunci wajen kare dukiya sai ya hana a yi sata, ya hana a yi kaza. Kuma wajen tabbatar sai ya halatta ciniki, ya halatta, ya kwaɗaita akan hanyoyin da za ka samu, domin samun naka zai hana kada ka yi wancan. Shi yasa Hudhaifa yake cewa da akan magana amana da yake faɗan hadisin amana, yake cewa na kasance da ba ruwana da wanda zan yi kasuwanci da shi, domin idan musulmi ne addinin shi zai dawo da shi ya biya ni, idan kirista ne akwai wanda yake mas'ul akan shi, idan ma ba Yahudi ne. Amma yanzu fa, ma'ana idan addini ya yi saura, to komai zai iya samun matsala. Haka wajen kiyaye nafs, wajen kiyaye nafs ɗin nan da shari'a ta tabbatar da cewa kada a kashe wani, ko kuma duk wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe abun nan, kuma sai ya wajabta maka ka ci abinci ka sha, bal har ma in baka da lafiya ka yi magani. Wajen min nahiyatul ijad kenan. Kenan ana so rayuwa ita kanta ka tabbatar da tana nan ta hanyar ka ci ka sha kuma sannan ka yi magani. Don haka wannan zai ba da aminci. Haka idan muka zo wajen nahiyatul kiyaye mutunci da dangantaka, musulunci ya hana zina, kuma sai ya halattar da aure da afaf da kamewa domin a samu balas. Wajen akal, ba kawai yana haramta mukhaddirat da shan wato kayan maye ba ne da suke iya sa mutum ya lalace, domin takan yi mutum bai shan kayan maye amma hankalin shi gurɓatacce ne. Sai ya wajabta neman ilimi da yaƙi da duk wasu khurafat da asatir, domin ƙwaƙwalwar mutum ta kasance lafiya ƙalau. Domin idan muna maganar cewa kiyaye akal kawai shine matsalar rashin shan mukhaddirat, akwai waɗanda akal ɗinsu kharban, Watsatse ne, lalatacce ne, amma ba sa shaye-shaye saboda shubuha da abubuwa da suka yi yawa. To kenan shi ma tabbatar da an samu ilimi ingantacce wanda bai da wato tatsuniyoyi da almarori da abubuwan da za a gina ba a kan tsari na lissafi na hankali da ya dace ba, to shi ma wannan wato barazana ce ga wato al'umma. Su don haka duk wa'innan abubuwa idan aka yi ƙoƙari aka kiyaye su kamar yadda musulunci ya ba da su, sawa'an ijadan wa adaman, samar da su ko kuma kare ba su kariya, to wannan zai taimaka a wantsar da aminci wato wanda yake madawwami a cikin al'umma. Allah subhanahu ta'ala ya mai da mu akan turban musulunci, ya ɗora mu akan tsarin shi domin mu rabauta duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yusha, Allah ya saka da alkhairi.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wata ƙofa mai girma wacce ƙofar nan ba a taɓa kulle ta har abada. Wannan ƙofa ita ce ƙofar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun. Wannan ƙofa ta rahama ƙofa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ta ga dukkan bayin shi, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mu. Allah yana kiran mu zuwa ga mu taho gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda idan kai mai biyayya za ka ruga zuwa gare shi domin ya saka maka ya baka lada. Kuma shine wanda idan ka saba mai za ka ruga zuwa gare shi domin ka nemi gafarar shi kuma ya gafarta maka gwargwadon yadda gaskiyarka ta kasance wurin tuba zuwa ga Allah. Wannan ƙofa ta rahama ƙofa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wacce dukkan musulmi a kullum yini da dare na duniya sai ya ambaci Allah da wannan suna da ya kiyaye wannan ƙofa da ita, suna na rahama. Kowane musulmi sai ya ce bismillahi arrahmani arrahim. Kowane musulmi sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ce arrahmanir rahim. Ya ku yan uwa masu albarka, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana matuƙar ƙaunar mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana so mu koma zuwa gare shi. Allah ya tanaji rahama wacce ta isa kowa. Wasi'at rahmati kulla shay'in. Rahamar Allah ta yalwaci komai. Duk wani abun da kake so ka koma zuwa ga Allah, shine wanda idan ka roƙe shi ya baka kuma ya baka lada. Duk wani wanda ba shi ba idan ka roƙe shi baka da tabbacin zaka samu. Rahamar Allah tana da Ar-Rahman, rahama gamammiya, rahamar Allah da akwai ta a Ar-Rahim, rahama keɓantacciya ga bayan shi muminai. ‘Yan uwa, mu so Allah, mu so rahamar Allah, mu koma zuwa ga Allah. Allah kuma a shirye yake ya so mu, ya saukan mana da rahamar shi wacce za ta yalwace mu a cikin iyalanmu da kasuwancinmu da rayuwarmu ta yau da kullum. Allah muke roƙo ya game mu da rahamar shi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Bari mu ɗora da Dr. Ibrahim Abdallah Rijiyar Lemo daga jihar Kano don mu ji bayani akan adalci a matsayin ginshiƙin zaman lafiya da kuma wanzuwansa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle tabbas adalci ginshiki ne gurin zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma wanzuwarsu a doron ƙasa, ko in ce a ƙasar da ake magana akan wannan harka. Idan muka ce adalci, kalma ce da ta game abubuwa da yawa. Adalci tsakanin mutum da mahaliccinsa, adalci tsakanin mutum da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da sunnoninsa, adalci a karan kansa shi mutum ɗin, kuma adalci da abokan zamantakewarsa da suke kewaye da shi, kama daga iyali da 'ya'ya da maƙota da duk wanda yake mu'amala da su ta yau da gobe. Da haka kalma ce za ta shiga gabaki ɗaya. Amma a yanzu, kamar yadda shi shirin ya dosa ya sa gaba, Ana magana ne akan adalci a wajejen shugabanni, wanda su ne suke da alhakin tsawatarwa da sanya doka da oda, su sa wa dukkan wani abin da yake da barazana game da wannan adalcin, su sa masa tarnaƙi da dabaibayi. To akan su shirin zai fi bada muhimmanci. Na farko, adalcin da ake so ya wanzu, wanda shine zai haifar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ban ƙasa game da shugabanni, shine su yi adalci tsakaninsu da Allah. Adalci tsakanin da Allah kuwa, adalci a kalma ce ta a yaren Larabci, shine sanya abu a inda ya dace. Shugaba ya tsaya ya caje kansa, ya ga alaƙarsa da Allah Maɗaukakin Sarki yaya take. Domin akwai abubuwa da yawa da suke faruwa, wallahi shugabannin zaka rantse cewar ba su yadda akwai Ubangiji ba, ba su yadda akwai mahalicci da za su je su tsaya gare shi gobe kiyama ya titsiye su, ya tambaye su game da abubuwan da suke aikatawa ba. Wanda shi ya ba su ci, shi ya ba su iko da wannan mulkin da wannan kafafar da suke yi, wanda da ita ce za su iya karya kowa, su hau doron wuyan kowa, doron bayan kowa, su balla shi yadda suka ga dama. Su sani cewar Allah ne ya ba su wannan abun, ba iyawarsu bace ba, ba wai gazawar mutanen da aka ɗora su akan su bane masu jagorance su. To ka tabbatarwa da Allah Maɗaukakin Sarki wannan abin cewar shi ne mai iko akan komai, kuma shi ya yi ka, ka bi ta hanyar bin sa bisa yadda ya dace, bin umarninsa, bin abin da ya ce da makamantan irin waɗannan abubuwa. Adalci game da janabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da sunnoninsa shine bin sa sau da kafa shi ma. Wannan rukuni ne, babu abin da ke cutar da ɗan adam ya rusa shi irin rashin adalcin da ake wa Allah da manzo. Shi za gani rayuwar mu ta samu kanta cikin wannan halin da muke ciki na ni'yasu, sakamakon bijirewa waɗannan abubuwan, ba ma yin adalci a waɗannan ɓangarora. Shi wannan adalci idan aka yi shi shine zai wanzar da zaman lafiya ta hanyar me shugabanni za su samu damar da za ka gani an samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin al'ummatayyar da suke jagoranta. Wannan wani rukuni ne mai matuƙar muhimmanci, babu abin da ke wanzar da shi in ba adalci ba. Da haka yana da kyau ya kasance wani kaga al'umma tana zaune cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa, ba ta tattare da razani, babu abin da ke wanzar da shi in ba adalci ba. Da haka ya kamata duk wannan buga-bugar da ake yi an kasa kama ina zaren yake, to wallahi ƙarshe abin da ke jawo shi, mu koma mu muraja'a, rashin adalci ne. Al'umma yanzu a firgice take. Allah ya sani in za mu gaya kanmu gaskiya, al'ummar nan a firgice take. Ba maganar nutsuwa, babu kwanciyar, ba maganar kwanciyar hankali. Kowa zillimi yake ciki yau, bai san gobe in aka yi waye gari, bai san zuwa yamma zuwa gobe me zai waye gari da shi sabo ba. So wannan na ɗaya daga cikin abin da ke kawo shi, rashin adalci. Ya kamata a ji tsoron Allah a gurin wannan abin. Abu na gaba da adalci yake tabbatarwa, wanda yake samarwa, sakamakonsa ne ake samun kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin al'umma, shine ƙoƙarin mai yaƙar zalunci da kuma ɓarna a duk inda take. Zalunci ne da dukkan kowane irin nau'i ne. Zalunci a gurin harkar mulki, zalunci a gurin daina nuna fifiko tsakanin wata ƙabila ko wata ƙabila ko mai addini kaza da wannan. In aka tashi a maganar jagoranci, ya shafi kowa ne, ba tsame wani ake ba a wannan ɗinsa. Ka duba irin kima da daraja a nan, manzo sallallahu ya buga mana cikakken misali a harkar jagoranci. Aka zo maganar babu wanda yake so yake da kima a cikin 'ya'yansa irin Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha. Don nuna maka muhimmancin adalci a gurin harkar jagoranci da tafiyar da lamuran al'umma, ya buga misali da ya ce, "Wallahi law anna Fatimata bintu Muhammadin sarqat," ya ce, "laqata'tu yadaha." Akan wannan maganar jagoranci da ya yi jan wuya a nan gurin, ya fito ya nuna cewa a wannan magana ce ake ta adalci, kowaye ya yi sai an yi masa. Ya buga misali da yarsa wadda ya fi so ya fi ƙauna a cikin 'ya'yansa, ce to ko ita ce ta yi sai mun tsayar mata da haddi. Barna kuma kowace iri ce a yaƙe ta. Corruption da ake yi barna ce, yana shiga kowanne fasadi. Wannan kalma ce mai harshen damo, tana shiga komai. Akwai barna a cikin harkar dukiya, barna a yanayin mu'amala, barna a kaza, barna a kaza. Dukkan wannan inda za a tabbatar da su, to insha Allah ta'ala za a samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan ne kuma yake taimakawa a samu al'umma ta zamo ta dunkule tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ga kowanne ɗan ƙasa wanda yake ɓangaren arewa yana son na kudu, na kudu yana son na arewa, na gabas yana son na kudu, na haka haka. Ka gani gaba ɗaya ƙasar ta haɗu. To babu abin da ke tabbatar da shi in ba adalci ba. Babban abin da za mu cike da shi, mu koma sai na Umar, mu ga irin yadda ɗaya daga cikin kafin sa Ibn Khaldun a cikin muqaddimarsa yana faɗa yake cewa idan kana so ka ga abin da ke rusa ƙasa ya lalata al'umma, ya ce to wallahi rashin tsayi da adalci ne, zalunci ne da rashin tsayi da adalci. Shi sa sai na Umar, ɗaya daga cikin wulat ɗinsa, gwamnoninsa da yake turawa ƙasashe, garuruwa, Ya rubuto masa yake cewa al'umma da nake musu jagoranci sun lalace, na rasa yadda zan yi da su, yaya zan yi musu? Sai na Umar ya aika masa yake cewa mun ga takardarka da ka aiko mana, abinda muke so shawarar da zamu baka shine ka sawa wannan garuruwan ganuwa da adalci, hassinha bil adl. Sannan ce wa naqqi tariqaha min adh-dhulmi. Wannan kalmomi guda biyu kawai ya gaya masa, ce wasalam, kawai abin da ya gaya masa kenan. Wannan garin da kake complain, kake kuka da su akan lalacewarsu da taɓarɓarewar lamuran su, ka sa musu ganuwa ta adalci, sannan kuma ka tsabtace hanyoyi, ma'ana ba wai tsabtar hanya ba, ma'ana rayuwarsu da komai, ka raba su da zalunci, to za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Lokacin da ya tura ɗaya daga cikin gwamnoninsa zuwa Khurasan, abin da ya gaya masa kenan. Gwamnan ya rubuto masa ya sai na Umar ya ce mutane na sun lalace, abubuwa sun taɓarɓare ga baki ɗaya, babu abin da nake ga ya dace da mutanen nan in ban zo in azabtar da su, in dake su, in bi su da fyaɗar 'ya'yan kaɗanya ba. Sai na Umar ya ce ƙarya kake yi, ko makamanta magana makamancin abu. Ya ce ba haka bane ba. Yake cewa babu abin da zai gyara waɗannan mutanen in ba adalci da gaskiya ba. Wasalam. Ya ce ka je ka tabbatar da wannan a cikin su, adalci da gaskiya, wannan zai gyara su, ba maganar abin da kake cewa a koma a duka da azabtar da su da zalunci da makamantar irin waɗannan abubuwa ba. Allah mazaki ya ba wa shugabanninmu damar gyarawa, su zanzar da zaman lafiya, su wanzar mana da adalci a ciki. Mu kuma mabiya, Allah mazaki ya ba mu damar yi musu da'a a cikin abin da bai saba wa Allah da manzansa ba. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da Sawa'id karo na farko kuma irinsa na farko da harshen Hausa.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. A tsaro a shari'a musulunci yana ɗaya daga cikin maqasid wanda shari'a ta zo da shi musamman. Domin shari'ar musulunci ta zo ne domin ta kiyaye abubuwa manya-manya guda biyar. Shari'a ta zo ne domin ta ba da kariya ga rayukan mutane, ta ba da kariya ga addinai, ta ba da kariya ga hankali da mutunci da dukiya. Kana iya matsawa daga guda biyar, kulliyatul khamsa, ka kai ta har zuwa bakwai, ta yadda za ka ce kariya ga rai, kariya ga hankali, kariya ga addini, kariya ga jinainai, kariya ga dangantaka, kariya ga dukiya, kariya ga mutunci. Wayannan abubuwa guda biyar zuwa guda bakwai idan an wasa'a su, su ne abubuwan da musulunci ya zo domin ya ba da kariya a kansu. Saboda haka imani yana da alaƙa ta musamman da samar da zaman lafiya da daidaituwa a cikin al'amura na rayuwar mutane gabaki ɗaya. A ƙarƙashin wannan ƙa'ida ne idan ka kalli alaƙar imani da samar da zaman lafiya, za ka ga cewa wannan addini wanda yake kira zuwa ga imani da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da tanaji akan kare rayukan mutane, kuma ya yi tattali na musamman ga hukuncin da za a zartar wa wanda ya zubar da rai ba tare da wani haƙƙi ba. Wannan addini na musulunci wanda ya kira zuwa ga imani kuma shine kariya ga hankali na mutane. Duk wani abin da zai zo ya gusar da hankalin mutum ta hanyar maye ko kuwa ta'addanci da za a iya yi wa mutum har hankalin shi ya gushe, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tanaji akan hukunci game da wannan bayan ya haramta kuma ya tsawatar akan kada a yi. Hakan nan wannan addini wanda ya kira zuwa ga imani kuma shine ya tanaji akan ba da kariya ga addini. Har waɗanda ba sa addinin musulunci, sauran addinai da ba na musulunci ba, Allah ya ba da kariya akan koda a ce da akwai yaƙi ya auku tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, kar a samu wanda yake ibada a wurin ibada shi ba ruwan shi da kowa a kashe shi. Kar a samu wanda yake dattijo ne ko tsohuwa ce ko kuma yaro ne a kashe su ko a azabtar da su ko a ci zarafin. Duka wannan tattali ne da addinin musulunci ya yi a ƙarƙashin kira zuwa ga imani da samar da zaman lafiya ga al'umma. Sannan idan ka je zuwa ga abu na huɗu, addinin musulunci ya zo domin ya ba mutane kariya akan dangantaka da ke tsakaninsu.
Da haka ne addinin Musulunci ya haramta zina da alfasha a tsakanin mutane domin a dinga samun zuriya tsaftatacciya wacce kowace zuriya ya zamana an san wane ne ubanta. Haka nan ya ba da kariya game da mutunci. Duk wanda ya yi wa wani ƙazafi sai a yi mai hukunci akan wannan ƙazafi da ya yi. Ya ba da kariya duk wanda ya ji wani ciwo, wal juruha qisas. Ya ba da kariya kuma game da dukiyoyin mutane, duk wanda ya saci dukiyar wani, Allah ya tattali da hukuncin da za a yi mai, ko ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba, gwargwadon girman laifin da ya yi. Idan ka kalli waɗannan abubuwa guda bakwai da na fassala su daga guda biyar suka kai bakwai, waɗannan abubuwa duka suna da alaƙa da tattalin da imani ya tanadar wa al'umman musulmi, da alaƙar imani da samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Duk wanda yake mumini ne, ya yi imani da Allah, wannan imani nashi zai sanya ya kiyaye abubuwan nan guda bakwai. Zai kiyaye rayukan mutane, ba zai zubar da jinin mutane ba. Zai kiyaye hankula, ba zai sha abin maye ba kuma ba zai kawo abin maye ba cikin al'umma. Zai kiyaye addini, zai riƙe musulunci kuma ba zai zalunci wani ba saboda cewa ba addinin su ɗaya ba. Hakan nan zai kiyaye rayuka, ba zai zidda jinin kowa ba. Zai kiyaye mutuncin mutane, ba zai wa wani ƙazafi ba. Zai kiyaye dangantaka, ba zai aikata alfasha ba. Hakan nan kuma zai kiyaye dukiyoyin mutane, ba zai yi sata ko fashi ko ƙwace ba. Idan mun kula waɗannan abubuwa guda bakwai gabaki ɗaya, abin da zai tuƙo mutum ya kiyaye su iyakan kiyayewan shine imani. Ashe wannan ke nuna cewa lalle imani yana da alaƙa mai ƙarfi wurin samar da zaman lafiya da tsaro a cikin al'umma. Duk wanda yake yi imani da Allah, imanin shi na gaske ne, to ba zai kawo barazana game da zaman lafiya na al'umma ba, ga musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban ƙasa da al'umma baki ɗaya.
Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu. Haɗuwar mu kam ta yi